Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai.
Kwana bakwai. Kwana bakwai.
Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai.
Kwana bakwai. Kwana bakwai.
Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai.
Wai me yake damun ka ne? Na gaba ɗaya yau baka cikin walwala, gaba ɗaya ranka a ɓace ne, me ya faru?
Wannan yarinya ce wallahi na so a ce ta shiga motar nan. Shine abin yake bata min rai, amma da yake banzai yarinya ce ta tashi ta shiga motar wancan garan.
Kai ma dai yanzu banda abin ka, tafiyan nan fa yanzu muka fara ta. Ka bari idan aka yi nisa duk inda muka je muka samu muka yada zango, in ya so sai ka gayyato ta sai ta dawo motar nan. Ko ba haka ba Rukayya?
Kwarai kuwa, muna tsayawa duk sanda muka tsaya sai mu gayyato ta dawo nan mota.
Shi ne magana Rukayya. Amma yanzu gaba ɗaya daga kai hashi duk kun to duk motocin ku fa hayaki suke.
A ƙarya kake wallahi, ni mota ta ba ta wani hayaki. Banda abin ka yanzu a wani kuna ɗaya da kai faca kai min ranar ba yau baban ku salari ba, waye ba kuɗi.
A ina ka taimakan? Ni yaushe rabon da na ganka ma ban da wannan tafiya.
Awwalu ka nemi kuɗi, 'yan matan nan na zamani za su bi ka Awwalu. Amma ba wai ka zo kai ta faɗin baya ba, ba mota ce da kai ba kai ta iya yi ba Awwalu.
Magana to riga ta fa.
Riga A
Ai suna son ɗan gaye ko? A ba ta fita to su duba wallahi su duba.
Wallahi ba abin da ya haɗa mace da ɗan gaye. Ita mace me za a yi, ya za a yi ta sami inda za ta huta.
Wai me kake ci ne haka? Na ga sai wani mammotsa baki kake yi, ko wani abu kake tauna ne?
Wallahi malama babu abin da nake ci. Kawai dai kin san yanayi na tafiya da zami kuma za mu shiga cikin wasu tsaunuka, shine nake taimana addu'a, azakar nake taimana domin tsari, shi yasa nake ta azakaru. Allah ya kai mu lafiya ya kuma tsare mu mu dawo lafiya. Wannan shine abin.
Amin. Ustaz Hadimi, shi yasa tafiya da ustazai yake da daɗi.
Malama kenan. Malama.
Fati, Aisha, kun ga dai shi yasa tafiya da ustazai yake da daɗi. Gashi nan shi addu'a yake, ko kuma sai danne danne kuke kuna ta latsa waya.
Ai su 'yan mata ne malama, dole sai nishaɗi dai a yi shi a zakaru, kuma in lokaci ya za a daɗa tunatar da su su ci gaba da yi. Allah Ubangiji dai ya kai mu lafiya, dawo da mu lafiya.
A dai addu'a.
To Allah ya shige mana gaba, ita ce makamin mumini.
Da an ga wata a samaniya za a ga zara. Ba ke ba a duniya wa zan aura. Da an zo gefen tarbiya ba ki da tsara. Sunan ki na furta ko a hira. Halimatu Sadiya guri in ba ke zan yi ƙaura in nemo inda kike.
Halimatu Sadiya.
Wace hanya ce ne kuwa zan iya bi don in samu miji na gari wanda ba shi da matsala?
Kowane namiji yana da matsala, sai dai ta wani ta fi ta wani.
Ko dai sabon budurwarka ce take kira baka suna gane?
Kowace mace tana son ta yi magana da kai, musamman ma yadda kake juya duniya a hannunka.
Da rikin hakura da ya fi mun daɗi.
Cewa za ki kenan in baki dabarun yadda za ki ki ƙwace mijin wata.
In ba za ki amsa ba, ko ma inda kika fito ma.
Ni ban gani a aikace ba.
Ba yadda ban yi ba, ko aka fau kuka ce.
Allah kike munafuka! A ce dama abin da kake yi a ofis ɗinka kenan.
Malam, ban san ya zan yi ba.
Kwado ya tsinci kansa a ruwan zafi.
Ba zai taɓa yiwuwa wata ta shigo a cikin gidan nan a matsayin mata aure ba. Ƙarya ne.
Ke kin isa ki hana a raya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
Ga turare nan na samu miki na tsarin jiki, ki gama abin da kike ki zo ki turare jikinki da shi.
Darasin farko ta tsinci kanta ne a ɗaukar darasi a yayin da ta ɗauki amana da kuma gaskiya ta dinka ƴar uwarta. Kashi ashe ba nan gizo yake sakar ba.
Me Mahmud yake nema a gurin wata? Me tafi ni da shi? Kyau, asali ko menene?
Kawai ka ce za ka ƙara hura wuta ne a gidanka.
Me ne ta ce miki mahaukaciya? Eh, tun da take mana hauka a cikin gidan nan.
Darasin farko.
To wallahi tun da kika yi min haka sai na sa kin yi nadaman abin da kika aikata min a cikin gidan nan.
Babu wanda ya isa ya sa a auro wannan yarinyan a kawo ta cikin gidan nan mu zauna da ita wallahi.
Wallahi irin abubuwan da yake aikatawa da Allah zai ɗauki ranki yanzu. Wallahi mu kuma ki daban take.
Ni fa ba abin da na sani wallahi.
Allah gafaratan ƙaryar banza ƙaryar wofi.
Darasin farko.
Yanzu kazan amarci fa suke ci a cikin gidana. Kai ina.
Wallahi idan har furucin sakin Rukayya shine furucin ka na ƙarshe a rayuwanka, wallahi sai ka yi shi.
Wallahi daga yanzu na daina daga mu kowace kafa a cikin ku.
Wallahi ko sama da ƙasa za ta haɗe a cikin gidan nan ba zan jure da kike min a cikin gidan nan.
Ai baki da komai a tsakanin sama da ƙasa, shi yasa kike cewa ta haɗe.
Kai kai kai, dan Allah ku ƙyale min huta mana.
Kamfanin Amart Entertainment suka ɗauki nan muku wannan ƙarshen shirin mai suna Darasin Farko, mashirin shirin Yunusa Ma'azu, kar nauyin shirin Hajiya Aisha Tijjani, labari Saifullahi Saif. Bada umarni Yasin Awwal.
Wannan daren ya fi kowane dare muhimmanci a rayuwata. Ita kuma ina so wannan daren ya kasance mata dare mafi muni a rayuwanta, wanda ita da kanta za ta ji cewa gunda ta fita ta bar cikin gidan nan da kafanta kafin a fitar da ita.
Darasin farko.
Malam wayya ne? Me yake faruwa ne? Ba dai ka ci inji ba ne.
Me ka magana inji kuma? Dan kana tare da wancan shikenan komai bala'i ne dinga fitowa daga bakinka?
A'a, ni ban ma san tsakaninku ba wallahi. Allah ya kyauta.
Sadiq, me ya sami motar ka?
Wallahi malama ma tafiya ne sai na ji ta dan fara dan jakin kuma ko na ga temperature ya dan yi high.
Haba Sadiq, daman ka san motar ka ba ta da lafiya muka yi doguwar tafiya haka da ita?
Malama kafin na to wallahi sai na bayar aka min service ma complete. Kawai dai sharin ƙarfe ne Allah ya kaddara haka.
To yanzu me abin yi?
Eh, ina tunanin dai muka koma can gari zan iya samun bakanike insha Allah a wancan garin da muka baro.
Ai Sadiq, ina gani tunda na fi ku sanin area nan, ƙauyen ma na ɗan sassan wasu a gurin, ni zan koma sai in taho da bakaniken.
To ka tafi kai kadai, je ka ɗauki wancan Anas ku tafi tare.
Kai kaga kakka tafi da matan nan.
Kaga da Allah malam, da Allah, da Allah kar ka daɗe, da Allah kai muke jira da Allah. Kawai mun gaya ma kar ka daɗe, kai muke jira da Allah. Kuma ka turo min matan da Allah.
Ka duba Anas ba, muna cikin wannan halin amma ya je can ya zauna a bayan motarsa. Ko ya zo ya duba. Me yasa?
Baka san me aka ce a cikin Qur'ani ba? Wa min sharrin hasidin idza hasada. An faɗe su ba Qur'ani fa.
Wallahi na gani.
Dan Allah Sadiq, mu ji da abin da ke faruwa dan Allah.
Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai.
Kwana bakwai. Kwana bakwai.
Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai.
Kwana bakwai. Kwana bakwai.
Yaya? Kina leƙe kuma? Ai ba.
To. Anas, koma mazaunin ka mana.
Eh to ai na ga kamar tana
Bayani zan yi, ai jawabi abin da ya fito da mu za a yi.
Shine kawai.
Kamar yadda na faɗa muku a makaranta, mun fito excursion ne saboda mu duba duwatsu, mu duba kalar su, kuma mu ga abin da ya ƙunsa, ma'ana abin da ke tattare da ita. Da yadda suke da irinsu da kuma abubuwan da suka ƙunsa. A ƙarƙashin duwatsu ana samun dukiya, ma'adanai kenan, kamar su gold, tantanite, jasper, diamond da dai sauransu. Wai me kuke yi haka ne? Hankalin kuma baya nan kwata-kwata. Kun gane?
Malama yana tambaya.
A'a, haba, ka bari ta abin nan ba.
Ni fa kaina ba ta toshashe ba ne. Dan kauce mana.
Ina jin.
Malama ce irin wannan duwatsun da yake magana ana iya ganin sa a zahiri kuwa? Ko kuma a wannan yankin?
Eh, akwai wa'inda ake gane su da ido, akwai wa'inda sai an sa ma'auni, wato abin aunawa, sannan ake gane su.
To malama, kin zo mana da abubuwan da za mu auna duwatsun ne?
Karatunmu bai zo nan ba tukunna. Amma a ƙasashen waje, ma'ana ƙasashen da suka ci gaba, su suna horar da ɗalibansu da waɗannan kayan aiki. A nan zan dakata da wannan bayani da nake muku. Bari in kirawo Ustaz don mun ɓata kusan awa 1.5 nan muna jiran shi da makaniki.
Malama.
Na'am, Anas.
Abin da ya kamata mu yi fa shine idan yadda motar nan ta lalace za mu iya kawo gobe har yanzu fa motar nan bata gyara ba. Ni abin da nake gani za a yi, tunda kin ga nan jeji ne babu security, a raba mutanen nan sai mu ebi wasu, shi ma Ustaz ya zo ya ebi wasu, in ya so shi mai motar da bakanike sai a bar shi daga baya za su taho, ko ba haka ba?
A'a, babu wanda za mu bari a nan ko kuma mu bar shi a baya. Yadda muka zo tare, haka za mu tafi tare. Kuma kai da kake wannan magana, motar ku zai ɗauke mu ne?
A'a, malama, mota ta za ta ci mutum har wajen 5 ma. Sai mu sauke Awwal ya jira su su da bakaniken su taho, in ya so Rehan sai ta shiga gaba. Ustaz kuma idan Allah ya kawo shi sai ya ebe ku duka, mu samu dai mu tafi su su Awwalu, wannan Awwalu sa taho ko?
To ai ni ina tafiya bana canza mota. Ni ina tare da Sadiq, ko da za mu kai dare a nan ne.
A ba Rehan, nan jeji ne fa, yanzu idan aka tafi aka barki babu security. Saboda Allah ba.
Dakata Anas, dakata. Yadda muka zo tare, haka za mu tafi tare. Idan kaga har mun rabu a tafiyan nan, to wata babban kaddara ce ta gifta, amma ba wadda za a bari a nan.
Shikenan. Ma dai saboda matsalar mutum ɗaya ba za mu zo mu hallaka kanmu ba. Nan jeji ne babu security, yanzu kawai sai mu zo mu tsaya motar mutum ta lalace, dama ta saba lalace masa tun da aka ga haka.
Wai kai Anas, me yasa baka son zaman lafiya ne? Ina nan ma duka sai ka yi ta wannan surakata.
Malama ko yana tarbiya ne?
In da tarbiyya kina gaban shi dai ba zai wannan maganganun ba.
Da ita.
Rashin tarbiyya ce kawai.
Mun fito tare, mun fito cikin nishaɗi, mai fatan Allah ya kai mu inda za mu je lafiya kuma mu koma makaranta lafiya, ba tashin hankali muka zo yi ba.
A ni gaskiya aka ƙara wuce wasu awanni malama, ni sai dai a ce ban kyauta ba, amma sai na yi gaba.
Yanzu ma za ka iya wucewa.
Ba wanda zai bar nan gurin.
Yanzu ma za ka iya wucewa. Yanzu ma za ka iya wucewa.
Ba wanda zai tafi, na gama magana na kuma ban san kowa ya yi magana.
Abokina, ɗazu me ka fahimta game da abin da ya faru?
Kawai na fahimci Rehan tana son Sadiq, wannan shine kawai.
To amma Rehan ya za ta yi min haka? Eh, na daɗe fa ina nuna mata alamomin soyayya tsakaninmu. Kuma yanzu saboda Allah wancan gayan Sadiq me ya fi ni? Na fa fi shi haɗuwa fa, magana ta domin Allah.
Wallahi kana bani mamaki. Ai duk matar duniya da kake gani, ban cire ma kowa ba, su gaba ɗaya rayuwarsu a cikin regret take. Sai lokaci ya ƙure musu sai ga sun saki reshe sun kama ganye. A lokacin da mai son su yake son su, a lokacin ba za su baka lokaci ba, baka ma san me kake ba. Wannan shine, wannan karatu ne wanda mun daɗe da saninsa, shi yasa ba sa ɗaga min hankali.
To amma ka san wani abu? Ban taɓa neman wani abu na rasa ba, domin ni ko maciji bai kai na zafin nama ba. Wannan alaƙar da take shirin ƙulluwa tsakaninta da Sadiq, wallahi sai na daƙile ta. Za ka ce na gaya maka.
A'a. To amma ta yaya hakan za ta faru?
Abokina Awwal, ka jira lokaci yana zuwa.
A'a, zo nan, zo nan.
Oh. Gari ya yi gari. Kaga wannan har yanzu bai dawo ba.
Washin Sadiq, me ke tsakaninka da Anas? Ba tun yau ba na fuskanci cewa kamar akwai wata tsama a tsakaninku. In ba haka ba, saboda me zai ke riƙa nuna kamar bai damu da rayuwarka ba?
Wato Faisal, ka san haka Allah yake halittar bawansa, ko kuma ce wani bawansa kuma yake kadarta wa kansa haka. Da hassada ka ga mutum yana ma hassada a rayuwa, to irin wannan bawan kenan. Amma in ba haka ba, na lura cewa kai ka lura da hakan ma ballantana ni. Tun da muka taho musamman da wannan yarinyar Rehan ta fara shishige min. To an tabbatar da cewa ma ya ƙara tsanata.
Ni ma na lura da hakan fa, amma na san ka da haƙuri. Dan Allah kada ka biya masa ku yi rigima. Ni wallahi ba na son duk wani abun da zai kawo wata fitina.
A magana haƙuri kam, haƙuri akwai shi, amma ni ka san matsala ta ɗaya shi. Ba zan shiga sabgarka ba, amma an ka shigo min ta kuma sai fa inda ƙarfi na ya ƙare.
Ni dai na roƙe ka dan Allah dan Annabi kada ka biya masa. Saboda fa duk abin da zama lafiya bai kawo shi fa, tashin hankali ba zai taɓa kawo sa ba.
Wato ka fi kowa sanin halina. Ni mutum ne mai haƙuri, amma idan Allah ya haɗa mu tafiya da wani mara ganewa, to zan zo masa a daidai da yadda zai gane.
Kun san me kuwa? Wallahi ina jin daɗin kwas ɗin nan namu, amma fa ina jin tsoron dajin nan fa.
Raihan kenan. To in banda abinki menene abin tsoro? Kar ki manta fa a cikin wajen nan tare muke da ƴan uwanmu maza. Yau ko da abin tsoro ya zo inda muke, to kafin fa ya iso inda muke dole na san za su dakatar da shi.
Ku dai ku sha'ani kawai, wataƙila ma abin tsoron ya zo, su mazan za su fara tserewa su bar mu. Kun gani na saboda tsoro tun ɗazu nake jin fitsari, na kasa shiga dajin nan in yi fitsari.
Malama,
Nan?
wallahi dukkanmu muna so mu ɗan zagaya ne. Ni ma fitsarin nake ji.
Yanzu ku ba za ku iya haƙuri ba har mu tafi masauki?
Malama, kin san lalular mata. Yaushe za mu ce sai mun jira wanda ya je neman mai gyaran mota sannan za mu je mu zagaya?
To tunda dukan ku ne, kuna iya ɗan zagayawa daga ɗan gaba ɗin nan kaɗan inda 'yan mazan nan ba za su gan ku ba.
To malama, mun gode.
A'a, a'a, a'a. Haba abokina. Ina za ka je kuma ka tafi ka bar ni na kana?
A'a kaga, matan can fa kagan su can sun tafi kawar da lalura ne. Saboda haka ni ma bari na bi su.
Kai. To amma in ka tafi ka bar ni ni kaɗai a nan gurin, kana tunanin kamun adalci? Ni kaɗai ƙwallin ƙwal.
Ina magana adalci? Ga Sadiq can da shi da Faisal, ka je mana ka same su ku hira.
Haba abokina. Ai kai ma ka san wannan ba abu ne wanda zai yi ba. Ni tsakanina da su wancan Sadiq din, ai in Allah ya yarda kamar annabi da kafiri ne. Ba na ƙaunarsa kawai, ni ba ma na son ganin sa.
Gaskiya Anas baka da adalci a rayuwarka, kai ka fiye son kanka.
A'a.
Duk wannan abubuwan da kake zuzutawa, wannan yaron ban taɓa gani ko hararar ka yi ba. Kai ne ka ɗauki abin haka.
Kai bari, bari, bari wallahi Awwal bari, shi abokin hamayya ko da rana ɗaya ne kawai ka riƙe shi da kyau. Yawwa, shi ne kawai gaskiyar magana.
Ba matsala, ni zan wuce ɗin kawai.
A to ga mata kaga Ai mata ne a can gurin yanzu idan ka je kuma suka yi maka ihun gardi fa. So kake dimfa razana?
Eh gaskiya.
Ai gara ko can ne dai kai.
Ka tuna mun. A bari ne haka kawai.
To shine da Allah ka dawo saboda ni kaɗai a guri kuma ai ba zai yi ba. Amma ni a zo a haɗa ni da Sadiq har abada ai. Na tsani Sadiq ɗin nan wallahi.
Wai na yaran nan suka shige ne gashi mun shafa mintuna ba mu gansu ba daga cewa su ɗan je su zaga su dawo.
To malama kin san mata da nauyin jiki. Ba mamaki jikin ne ya ɗan yi nauyi amma na san ba da zuma ba za su dawo. Za su dawo yanzu insha Allah. Ya sala hai.
Awwal. Ya naga kayi gumi haka ne, gudu kake yi ne?
Wallahi in gaya miki na ɗan zaga ne saboda ciki na ta ɗan ruɗe.
An yi ciye-ciye kenan ko kuma overfeeding.
Wallahi Allah malam, kaman kina duba.
Ya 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 ya.
Ma wallahi Muka gani.
Lafiya?
Ni dai ban san dodo ne ko aljani ne oho.
Ki da Allah Shashancin banza.
Ke ba komai fa. Ai ta addu'a.
Ku ga aljani ko dodo ɗayan ku ya sha? Babu abin da kuka gani da Allah giza ne.
A insha Allah ba komai a kwantar da hankali. Ai ta addu'a ko?
Wallahi tallahi a zahiri na gani malama. Mu gaggauta barin dajin nan idan ba haka ba. Wallahi.
Ni da na shiga yanzu na je ne abin da zan yi ko motsi ban ji.
Dan Allah dan Annabi ku faɗa musu gaskiya. Kun sani dai ba na ƙarya. Wallahi tallahi idan ba mu bar dajin nan ba wallahi sai mun yi nadama.
Tsaya. Ai ba mu isa mu tafi ko ina ba yanzu ma'aiki ustaz zai taho mana da makaniki. Ina za mu je?
A a.
Assalamu alaikum. Sannu malama.
Ha ba da Allah. Ka je ka zauna. Kwana zami a nan?
Wai kai me isa baka da haƙuri Malam Anas? Ka rinka haƙuri dan Allah.
Ya aka an gyara motar?
Eh an gyara ta tayi fes.
Wai me sa motar ne?
A abin da ya samu motar shine handbell din motar ne ya kwance, sannan sai kuma radiator din ta yi zafi. To shine yasa kuma ga notukan da aka daure ta duk yayi sako-sako, shine yasa motar ta tsaya.
Amma ni fa kafin na fito da gida fa bakaniki na sai da ya gyara motar nan tsaf kuma komai sai da ka daure shi.
A wannan kai ka faɗi kayanka ba wani maganar gyara dama can tsohuwar mota ka taho da shi.
Me yasa kake yin haka?
Kawai mu ne wani ya kwance mun wani abu dan akwai irin masu baki.
Babu dalilin da zai sa wani ya kwance maka notuka in dai ba so yake kuma ka hallaka.
Wa ya faɗa ma akwai sa a nan gurin, akwai irin sa a nan gurin, akwai irin sa.
To ni abin ne tsaya, na ji kowa ya raina kowa. Duk mana mu je duk ayi motar nasu kuɗi sai a fidda raini. Wannan ya raina wannan, wannan ya raina wannan.
A'a to ba haka shi yasa kuma mu gaba arzikin mu kake ci ba kai na taka.
A kamar ya kenan.
Yana da ita saurayin naki yana da ita.
Ba maganar saurayi yana da mota ba, maganar mota.
Babansa fa dan salari ne.
Kamar ya. Ko
Ɗaki na yake zuwa ya ci abinci fa.
Menene ai yana da motar ko? Kamar yadda kake da shi.
Ne muku rana haka za ku yi mun? Alhamdulillah Allah kai mu.
Ya salam.
Ustaz, dan Allah ya mana addu'a mu bar wajen nan.
To salati ai salati ga Annabi
sallallahu alaihi wasallam.
Allah muna roƙonka da kyawawan sunayenka, Allah ka tsare mu, ka kai mu, ka dawo da mu lafiya.
Amin ya Allah.
Allah duk wani abu da zai firgita mu a wannan tafiya Allah kai mana maganin sa. Allah duk wannan fitintunu da suke faruwa tsakanin Anas da Sadiq ya gajarta ta.
Allah ka
Allah ya shirya su malama ya tai musu addu'a domin wannan ilimi muka
Ai ya kamata ka sa wanda suke zuwa ɗaki na cin arziki Allah ya kore su.
Hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma.
Ke kuma zaki sani.
Me zan sani?
Billahi lazi kun daina zuwa ɗaki na cin abinci.
Wa yake zuwa ɗakin naka? Me kake da shi a cikin ɗakin?
To ba ga da kai da wata oshan budurwar ka da Allah dube ku. Tunda naga ka liƙe min na tabbatar da cewa dama haka za ku yi min butulci.
Kwana bakwai,
Kwana bakwai, kwana bakwai, kwana bakwai, kwana bakwai,
kwana bakwai, kwana bakwai.
Kayan ku.
Ku ku tsaitsaya daga nan gurin. Bari mu je da ustaz mu karɓa ɗakuna, in ya so sai ya dawo ya muku magana.
Sadiq, bari mu shiga mu fito.
Mu je.
Awwalu, ka lura da su kasi hayaniya.
Wallahi sai yanzu muka shigo, dan ma wani a jawo a cikin yana ta ɓata mana lokaci. Wallahi motarsa ce take ta wani tsatsayawa dai, mun samu dai mun fito. Ok, to shikenan, ka gaida su mama.
Sannu yar uwa.
Yawa.
Ya aiki. Ɗakuna muke so.
Ok, wani iri kuke buƙata?
Ba mu duba mu gani. Wanne za mu ɗauka?
Ai malama, ina gani mu ɗauki wannan.
Present.
Shawara daidai.
To, mun ɗauki wannan ɗin.
Sadiq, a gaskiya maganar da ka faɗa ɗazu ya yi matuƙar girgiza ni. Bisa ga maganar da makanikin ka ya faɗa maka. Idan kuwa haka gaskiya ne, bai kamata a ce a cikinmu duka mu sake jikinmu ba. Domin an samu mutumin da ke bibiyar rayuwarka.
Maganar ki gaskiya ne, amma ki sani zato zunubi ne, ko da ya zama gaskiya. Sadiq, ban so ka nuna zargin ka fili ba.
Haba Raihan, ai biri yayi kama da mutum. Dan babu irin kalar ƙiyayyar da Anas bai nuna mun ba. Wannan ƙiyayyar kuma da yake nuna mun tun daga lokacin da ya ga kin shiga motata ya fara kishi a kanki.
Duk na lura da hakan. Amma dai kuskure ne ka ɗora zarginka a kansa. Takan yiwa ma wani ne yake maka can ba shi ba.
Maganar Rahim fa bar dubawa ce, saboda aiki da hankali fa ya fi aiki da agogo.
Mu 11 ne. Ni malamar su ce, su kuma ɗalibai na ne. So mun zo excursion ne, za mu zauna tsawon kwana 7. Ni za ki ban ɗaki guda ɗaya nawa. Sannan sauran maza za a ba su ɗakuna biyu, mata kuma za a ba su ɗakuna biyu.
Amma malama, ɗakunan nan wajen raba su ya za ki raba su? Kin ga dai bai halatta a haɗa mata da maza gu ɗaya ba ko malama?
Za mu yi magana.
Na gode.
Kai, amma dai gaskiya gayan nan ya mugun raina mu hankali. Wai ni zai ce wai yana zargi da ina farautar rayuwarsa, to idan ina farautar rayuwar wancan minti nawa ne na ga bayansa? Minti nawa ne?
Ni wannan adawar taku tana ɗaga min hankali a koyaushe. Wannan farigimar da kuke da kai da shi gaba ɗayanku ba ku da wani tabbaci akan wannan yari. Ke ko ba haka ba Ruki?
To ni ban gama abin tada hankali da tada jijiyan wuya akan dan wannan ƙaramin abun.
A ke ce kike ganin abin da bai taka kara ya karya ba. Ai duk mutumin da ya ce wai kana neman rayuwarsa, wannan dai ya ce wai ina neman rayuwarsa, to shi ma zai iya neman tawa. Ni ko wannan bai isa in nemi rayuwarsa ba, bari in gaya ma. Wannan dai bai isa ba.
Wallahi wannan matsalar taku kullun ƙara girma take. Rehan ta faɗi wani abu wadda na lura kamar hankalinku bai kai kai ba. Wannan abin da ta ce ta gani, lalle lalle ya kamata a ce ku yi la'akari da shi. Yanzu yanzu mun tattara man dawo na, sai abin da ta ce ta gani ya biyo mana. Shi ku ba kwa mata wannan.
Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai.
Aisha, kin san wani abu kuwa?
Ya za a yi na sani, ai sai kin faɗa.
Ni fa wallahi har yanzu a tsorace nake da cikin jejin nan. Ballantana tun da Raihan ta zo ta bamu labarin abin da ta gani, hankali na ya ƙara tashi wallahi.
Ke dai wallahi matsoraciya ce kamar farar kura. Bai kamata ki dinga tuna da abin da ya wuce ba. Maybe ma daga cikin 'yan mazan nan wani ya silalo ya tsoratar da mu.
Ta ya haka za ta yi ta yiwu? Kar ki manta fa, da za mu tafi mun bar mazan nan gaba ɗaya a gindin motar nan muka tafi. Kin ga barin gaya miki gaskiya ma.
Wallahi ba zan iya kwana ni kaɗai ba, sai dai haɗa ni da mutane uku zan iya yin bacci, amma wallahi ba zan iya bacci ni kaɗai.
To kar ki damu, za mu dinga gadin ki.
Kai kake tsoron iska, barin gaya ma ba wani maganar iska, ƙarya ne. Mu ba abin da muke tsoro face Allah subhanahu wa ta'ala.
Ai ko zaka gani a gadon baccinka.
Na yi magana da ke? Na ce na yi magana da ke?
Oke, da ni ma za ka yi kenan.
Ke ma an fara hure miki kunne, za ki rigima da ni kenan. Mara kunya ce ke?
Ka bar faɗa maza ma ka kuma faɗa da mata?
Ka ga malam da Allah ban yi magana da kai ba.
Ni na yi maganar. Ni na yi.
Za ka rigima da ni ne?
Na yi.
Abin da nake so ya faru.
Ni na yi.
Kai, kai, ya ne?
Bako ne.
Bako? Daga ina?
Daga Fanshekara, garin wuta da injin fitila.
Fanshekara.
Eh.
In dai za ka bar sirikin nan naka a nan gidan, to ka san da biyu ya zo. Wannan tagoman kayi na ɗaya, kayi na biyu, kayi na uku, to in kai na hudun Allah da ya auna ka waje ya kore ka.
Gentle and ladies man, our business is a busy. The randomly adventurous composer, nobody can challenge this. It's I need tea time, nobody can challenge this.
Let us start from where we stopped last time, okay? Simplicity.
Tafiyar wani tashin wani, rushewar wani ɗakawar wani ci.
1977, Alhaji, ina ɗaya daga cikin ɗaliban da aka kai Ingila. Aka rasa wanda zai magana da ba sauran Ingila baki da baki. Wanda ɗakin ta ne ya mutu a wuta. Sai ni Alhaji muka zauna muka yi magana baki da baki da ita.
The reason why we are here.
Hello, MTN and Glo.
Nazarin yau yakan haifar da tunanin gobe mai kyau. Karkare na kaɗan, wataƙil babban tana gab da zuwa.
Wani wani baba.
Baba. Kai ne haka? Ni ne. Kai da diya mu da kuɗi. Dole kai ne babba.
Ah, kai ne babba.
Ƙauye zai koma ya je in nemi mafita.
Ajiye shekaru za mu yi gaba ɗaya gidan nan mu koma makaranta.
Raina kama takenta yakan zama abin ban al'ajabi da ban mamaki duka cikin wannan shiri mai taken Kwana da Wuni.
Daga ina?
Na raka wani aljani kai niƙa ne bangon duniya.
To.
Kwana da Wuni.
Kashe shi za a yi? Ga lala za a mai da shi.
A'a, banda.
Kwana da Wuni.
Tashi zaki ki bani kuɗi. Ni zaki burin burin.
Makaho fa bai san ana ganin sa ba fa sai an taɓa shi.
Kwana da Wuni. Tsubbu cikin mugun makirci ya wadata cikin taskar Allah. Baya fahimtar yaran wani ya fi shi iyawa. Kwana da Wuni. Sabon shiri daga kamfanin AUK Entertainment.
Ina kuma za ka da jaka?
Wani mutum ne muka yi haɗu da shi a mafarki na jiya, ga wasu kuɗi zai bani ma'udai, zakka ce ya fitar.
Ka taɓa ganin mutum ya yi mafarki? A zahiri ya tashi ya karɓi abin?
Ke fa kika ce kin yi mafarki in auri Laure. Yo, in dai haka ne kwa ƙauyen nan muna asara da yawa. Kowa ya mafarki ya tashi ya tafi a talauce, to shi ya jawo.
Amma da ni buri boko kenan, to wallahi tallahi ba zai yi.
Kwana da Wuni, labari shiryawa shir Awwal Uba Kwakwatawa. Kwana da Wuni, ba da umarni Ahmad E. Ɗorayi.
Ko da tsiya tsiya ni na san yadda zan yi in je in samu abin da nake so.
Kwana da Wuni.
Kwana bakwai, kwana bakwai, kwana bakwai, kwana bakwai. Kwana bakwai, kwana bakwai.
Kwana bakwai. Kwana bakwai.
Kwana bakwai, kwana bakwai, kwana bakwai, kwana bakwai.
Kwana bakwai. Kwana bakwai.